Abin da aka jima ana gudu ya riga ya faru. Yaƙi ya sake kaurewa tsakanin ƙasar Isra'ila da kuma Falasɗinawa. An yi imanin cewa wannan yaƙi yaƙi ne da aka shafe tsawon shekaru 50 ba a ga irin shi ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa a wannan karan ko ana ha maza ha mata zai tabbatar da ganin cewa ya shafe zirin Gaza, wato inda Falasɗinawa suke, daga doron ƙasa. Abin da ya faru shine a shekaran jiya mayaƙan Hamas suka tsallaka suka shiga ƙasar Isra'ila, inda suka buɗe wuta tare da kashe 'yan ƙasar ta Isra'ila mutum 400. 400. A wani mataki na ramuwar gayya, ƙasar Isra'ila ta shafe tsawon daren jiya tana lugudan wuta da makamai masu linzami da bama-bamai a kan zirin Gaza, wato inda Falasɗinawa suke, musamman ma mayaƙan Hamas waɗanda suke ƙoƙarin ganin cewa sun kare Falasɗinawa daga hare-haren ƙasar Isra'ila. Bayanan da nake samu sun bayyana cewa an kashe Falasɗinawa kusan 400 zuwa yanzu. Sai dai da sassafen nan da wayewar gari mayaƙan Hamas suka ƙara cilla makamai masu linzami kusan ɗaiɗai har 150 zuwa cikin ƙasar Isra'ila, Tel Aviv, wanda birni ne mai muhimmanci a wannan ƙasa ta Isra'ila. Ita ma ƙungiyar Hezbollah, wadda ta Lebanon ce, ta mayaƙa ce amma kuma tana goyon bayan Falasɗinawa, ta harba makamai masu linzami kusan 150 zuwa cikin Isra'ila. Sannan a ƙasashe da dama na musulmai na Gabas ta Tsakiya yanzu haka zanga-zanga ta kaure, inda mutane ke bayyana goyon bayansu ga ita wannan gwagwarmaya da Falasɗinawa suke yi ta ganin cewa sun sami 'yancin cin gashin kansu. Ina tsaka da wannan bidiyo na katse shi domin na samu labarin cewa mayaƙan Hamas sun yi garkuwa da 'yan Isra'ila kusan mutum 50, a ciki har da sojoji. Adadin mutanen da aka kashe a Isra'ila na daɗa ƙaruwa yanzu, don haka ana hasashen cewa adadin zai mafi mutum 400. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ba da umarnin a kwashe 'yan ƙasar Isra'ila gabaki ɗaya daga kan iyakar Isra'ila da Falasɗinu, domin ya ce Isra'ila za ta ƙaddamar da gagarumin martani wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Mayakan Hamas sun bayyana cewa a shirye suke. Fargabar da ake yi ita ce Isra'ila za ta ƙaddamar da hari ta ƙasa, domin har ma ta umarci sojojinta kusan 80,000 su kasance cikin shirin kota kwana. Abin da hari ta ƙasa ke nufi shine za su shiga da rokoki da tankoki cikin zirin na Gaza, inda za su riƙa bi gida-gida suna kamawa tare da kashe jama'a. Amma su sun dage akan cewa mayaƙan Hamas ke nema. In an samu wani ci gaba game da wannan hali da ake ciki, zan dawo muku da ƙarin bayani.